Hukuncin yin muƙabala da 'yan bid'a tun lokacin da Abdul Jabbar sufin nan ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya mujrimi wanda ya tara makansa laifuffuka da zunubai daban-daban, zindiki mulhidi, ya bayyana a garin Kano, aka dinga jin zagi da shammata da yin ƙazafi ga Ahlus sunna da ma'abuta ilimi da imani. Ya dinga nuna tsora da rashin mutunci da rashin girmamawa ga Ahlus sunna, ya dinga cin mutuncin Ahlus sunna, yana kuma soke littattafansu, musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sheikhul Islam Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Allah ji kansu ya gafarta musu. Ya dinga kuma tsora da rashin kunya da reni ga malaman sunna da suke da rai a wannan zamani, kamar Bin Baz, Bin Uthaymeen, Albani, tun kafin su rasu har bayan sun rasu, da kuma wasu malaman sunna a Najeriya. Yana kuma taimakon duk wani ja'iri, duk wani mabannaci, duk wani dan bid'a, duk wani halakakke da yake sukar Ahlus sunna ma'abuta ilimi da tsoron Allah. Yana tarayya da su wajen kyawace da zunde da reni da izgili ga Ahlus sunna. Amma kuma Allah ya taimaka, a wancan lokaci Ahlus sunna a Najeriya ba su sa mashi ido ba, sun dinga mai masa da martani lokaci bayan lokaci. Wasu ma sun yi tattaki har gidansa, sun zauna da shi, sun yi muƙabala, sun yi munazara da shi, inda jahilcinsa da karkatarsa ta bayyana. A kwana a tashi sai kuma ya tashi daga ɗariƙar Ƙadiriyya, sai ya fito yana da'awar yanzu shi ɗan shi'a ne, shi'ar Rafida, shi'a mai limamai 12. Tafiya ta yi tafiya kuma ya zo yana inkarin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai ƙarara a cikin Bukhari da Muslim, hadisai ingantattu, inganci kamar duwatsu saboda tabbata da inganci da suke cikin sunan da masanid da muwatta'at da ajza da ma'ajim. Ya dinga zaɓen hadisai daban-daban yana soke su da sunan wai zai kare janibin manzon Allah, zai kare martabar manzon Allah, zai kare addini, da kuma sunan cewa wai an zo da wasu hadisai waɗanda ba musulunci ba an ɗora mutane a kansu. Ya dinga manganu na izgili wanda har wannan ya kai ga malaman Kano suka haɗu suka kai ƙarashi wajen gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, saboda a tsare aƙidun mutane daga haɗarinsa. Ya kuma fito yana barazana ga tsaro, inda yake barazana zai iya faɗa da kowa, kalmomin tunzurawa da tunzura al'umma ya dinga amfani da su. Ba mai girma gwamnan jihar Kano ya tabbatar da abin da aka faɗa game da shi, sai ba da umarnin a rufe masallacinsa da cibiyarsa, a kuma dakatar da duk wani wa'azinsa a dukkan jihar Kano a cikin kowace irin kafa wadda ake ji ko da ake gani ko da ake karantawa. Kuma aka zartar da wannan umarni domin kare musulunci daga sharrinsa, domin kuma kare ƙasa da jihar Kano daga ayyukan ta'addanci. Sannan gwamnan jihar Kano ya ba da umarni cewa zai haɗa shi da malamai a yi zaman muƙabala a gidan mai martaba sarkin Kano. Aka kuma sa rana domin yin haka. Bayan sa rana sai can ana dabda gobe ko jibi za a fara, sai wani barista masanin shari'a wanda ba a san kowane ne ba sai ya kai matsalar kotu. Dan lokaci kaɗan sai ga sanarwa daga kotu cewa ta dakatar da wannan muƙabalar da za a yi. Gwamnan jihar Kano ya yarda da wannan umarni da wannan doka domin mutunta kotu da mutunta alƙalanci da alƙalai. Maimakon sauran mutane musamman dangin mu Ahlus sunna su yi da'a su yi biyayya ga gwamnatin jihar Kano, su yi da'a su yi biyayya ga dokar kotu, sai suka dinga gangami, suka yi gangami a masallacin Gadon Kaya, suka gayyato 'yan ɗariƙa, kowace ɗariƙa a jihar Kano, suka gayyato mutane masu ra'ayi mabambanta, suka tara su da sunan wai a nuna abin da aka yi ba a kyauta ba, wanda wannan ya saba ma manhajin Ahlus sunna. Domin duk wanda ya san yin muƙabala a tarihin Ahlus sunna, ya san muƙabala a littattafan Ahlus sunna da matsayinta, ya san galibi muƙabala ana yin ta ne ƙarƙashin kulawar shugaba. Imam Ahmad ibn Hanbal yayi muƙabala da Jahmiyya, yayi muƙabala da ƴan Jahmiyya ba ɗai ba biyu ba, gaban shugaban musulmi. Haka ɗaiɗaiku daga cikin salaf da dama sun yi muƙabala ƙarƙashin kulawar shugabanci da shugaba. Domin hikimar yin haka, idan gaskiya ta bayyana, shugaba zai lizimta ma kowa binta, a kuma jaburki ga wanda ya saba mata ko amma hukunta shi gaba ɗai. To ne shine hikimar. Ƴan uwa musulmi, kuma wani abun haushi, abun bakin ciki, bayan wannan gangami da ƴan uwa da ake ce ma Ahlus sunna a garin Kano suka yi tare da sufaye, da maganganun da aka yi akan mimbari, da wanda aka yi a kafofin sada zumunci, da wanda aka yi ta hanyar wa'azi da gangami, iyakacin ni abin da na ji sai ban ji wani malami ya fito ya ce ga matsayin Ahlus sunna game da muƙabala ba. Ni dai ban ji ba. Malamai ko sun fito a Najeriya sun ta magana, ƴan ɗariƙu, Ahlus sunna, ƴan ikhwan, sauran gama garin mutane, kowa ya tofa albarkacin bakinsa game da muƙabala da gwamnatin jihar Kano ta nemi ta haɗa da Abdul Jabbar da wasu malamai. Daga masu cewa bai kamata a yi ba, domin in an yi kalmomin da ya furta na jafa'i da reni da suka ga manzon Allah su za a sake maimaitawa, da masu cewa ya kamata a yi, in ma ba a yi ba, ba a kyauta ba, da wanda suka kama baki suka yi shiru.
Ban ji ban kuma ga wani abu a rubuce ba cikin masu ƙarfafawa da masu kushewa waɗanda ko wanda ya faɗi manhajin Ahlus sunna, manhajin salaf game da muƙabala. Wannan abu sai bani haushi, na yi baƙin ciki, na yi juyayen wannan. Na ce wannan al'amari yana nuna malamai da yawa sun yi nisa daga littattafan salaf, malamai da yawa sun yi nisa game da littattafan Ahlus sunna, domin da ana kusa da littattafan an san manhajin Ahlus sunna game da muƙabala, da wani malamin ya fito ya faɗi matakan Ahlus sunna game da muƙabala. Domin littattafan Ahlus sunna manyansu da matsakaitansu da ƙananansu, da wahala ka karanta littafin aqida na Ahlus sunna, babba ne ko matsakaici ko ƙarami, face kaga matsalar muƙabala a cikin shi. Za ga mafi yawan littattafan Ahlus sunna na aqida suna cewa mu Ahlus sunna ba mu muƙabala, ba mu jayayya, ba mu jidali, ba mu tattaunawa, ba mu muhawara da yan bid'a. Wannan shine mafi yawan abin da manyan littattafan Ahlus sunna da matsakaitansu da ƙananansu na aqida suka yi tsokaci akan shi. Sai wasu manya-manyan littattafan kamar i'tiqad Ahlus Sunnah wal jama'a na Imam Al-Lalaka'i, ko usul i'tiqad Ahlus Sunnah wal jama'a na Imam Al-Lalaka'i, shine ya fayyace ya fassale matsalar, ya kawo maganganun salaf da suke hana yin muqabala da yan bid'a, suke zargin muqabala da yan bid'a, ya kawo nasosan alqur'ani da suke nuni akan haka, ya kawo hadisai da manzo Allah ya zargi jayayya da muqabala da muhawara da munazara da yan bid'a, ya kawo kuma maganganun salaf, maganganu a magance da kuma aiki aikace. Salaf sun guji munazara da muhawara da muqabala da munazara da yan bid'a. Wani ma dan bid'a ya zo wajen sa ya ce za mu tattauna da kai, ya ce wallahi ko rabin kalma ba zan saurara daga wajen ka ba. Wani ya zo wajen wani salaf, sai salafin ya sa hannun shi a cikin kunnensa, ya ce wallahi ba zan saurare ka ba. Mujahid dan bid'a gwani Alaramma ya zo ya ce Allah gafarta malam ka ban dama in karanta maka aya guda. Mujahid ya ce wallahi ko rabin aya ba zan saurara gare ka ba. Imam Ahmad wani ya rubuto mashi ya ce Allah gafarta malam a garin mu akwai yan bid'a, na yi rutu akan su, na yi rutu akan bidiyoyin su, na yi rutu akan shubuhohin su, ka bani dama in je in zauna da su, in munakasha da su, in munazara da su, in yi muqabala da su. Imam Ahmad ya ce ko kusa, ko kusa, ko kusa, kar ka je ka ƙarfafa su, ka su zo maka da wata shubha da baka iya fuskantar ta, ko su zo maka da wani abu da baka iya fuskantar shi. In kai ba su yi maka haka ba, kafi ƙarfin su, kada su rudi ga magarin mutane da salon bakin su, a zo a ce sun yi rinjaye, ka kama sunna matsala, ka kama ahli sunna matsala. Haka dai Imam Malik, Imam Darul Hijra, wani ya zo wurin shi ya ce ya Imam, wani dan bid'a ya ce ya Imam, ina son tattauna da kai, ka bani dama mu yi muqabala. Imam Malik ya ce to na ji, idan muka yi muqabala sai na kada kai, ya zaka yi? Sai ce sai in bi ka. Yace to dan kuma kai ne ka kada ni, idan ni na kada kai ce zan bi ka. Yace to in kai ka kada ni fa? Sai ce sai ka bi ni. Yace to idan wani ya zo na uku yayi muqabala da mu, ni da kai da muka haɗu yanzu a wuri guda, sai ya rinjaye mu, ya ce sai mu bi shi. Yace in na huɗu ya zo fa, ya rinjaye mu gaba ɗaya, ya ce sai mu bi shi. Sai Imam Malik ya ce to ni bani da shakku cikin addini na, ni ina da yaqini akan aqidata, ina da tabbas akan aqidata, abin da nake kai daidai ne. Tunda kai kana da shakku game da aqidarka, je ka samu wani irin ka mai shakku, ku je can ku ta yi. To haka zaka samu maganganu ire-iren waɗannan tun daga sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, ta fuskar magana suna tsoratarwa akan yin muqabala da yan bid'a, ta fuskar aiki sun aiwatar, sun guji tattaunawa da muqabala da munazara da muhawara da yan bid'a. Amma kuma zancen bai tsaya nan ba. Wannan ba yana nuna shikenan an rufe ƙofar tattaunawa da yan bid'a ba. Ahli suna sun yi bayani, sun ce akwai lokacin da tattaunawa da su take wajibi, take dole, saboda salaf sun yi haka. Abdullahi bin Abbas, Ali ibn Abi Talib sun tattauna da khawarijawa, kowa ya sani, kowa ya gani, kowa ya ji. Haka ɗaiɗaikun salaf cikin sahabbai da tabi'ai suna da munazarat da muqabalat da muhawarat da suka yi da yan bid'a. Da haka ba koyaushe ne ba a zauna ko ba a tattauna da ɗan bid'a ba, ana muqabala da yan bid'a, amma kuma sai malami gogagge, malami masani, malami wanda ya san mabugar yan bid'a, ya san shubuhat ɗin yan bid'a, shi yake da dama ya tattauna da su. Domin kada wani mai rauni, kamar yadda Imam Malik ya gaya ma wancan, ya zo ya tattauna, ya zama ɗan bid'a ko ya fi shi baki, ko yana da shubuhatu masu ƙarfi, ya yi amfani da wannan, sai aga kamar an kada sunna, alhali ba sunnar aka kayar ba, wanda yake ɗauke da sunnan ne bai gogu ba, bai karantu ba, shi aka kayar, amma sai a ɗauki cewa sunnar ce aka kayar. Sai matuƙa akwai ilimi, sannan akwai buƙatuwa, sannan kuma akwai tabbacin cewa shi wannan ɗan bid'ar lalle in gaskiya ta bayyana zai bi. Amma idan aka gano mu'anidi ne, kangararre ne, duk yadda ta bayyana ba zai bi ba. Sannan kuma dole a ƙayyade me za a tattauna akan shi, Sannan dole a zama ana da ikhlasi, a yi dan Allah ba dan a ƙure wani ba. Sannan kuma dole ya zama shi Ahlus sunnan ya cika Ahlus sunna 100 bisa 100. Domin idan Ahlus sunna na da matsala a cikin sunna tai, yana da matsala a aqida tai, yana da matsala a manhajin shi, yana da matsala a ibadar shi, to da wahala kuma ya iya karo da wani ya ci rinjaye kai ne, saboda matsalar da yake da ita. Wanda abin da muke ta gudu kenan ga wasu da suke jingina kansu a Kano ga sunnar, in suka yi karo da Abdul Jabbar, su ma kansu akwai kashi a jikinsu, yadda ke da kashi a jikin shi, su ma suna da kashi a jikinsu. To galibi ko in an samu mai laifi da mai laifi, an samu munharifi da munharifi, an samu karkatacce da karkatacce, an samu dan bid'a dan bid'a sun yi karo, to sai Allah ya bar wanda yafi ƙarfi, ya bar wanda yafi fasaha sai ya rinjaye. Nan ba ga sai ya rinjaye ba, ƙarfi zai rinjaye. Kamar wurin yaki ne, idan musulmi suka yi daidai da kafirai wajen saban Allah, to sai a ba mai ƙarfi rinjaye kan wanda bai da ƙarfi. Amma in imani ya rinjaye, sunna ta yi rinjaye akan wanda zai yi jayayya, to lalle zai ci galaba akan dan bid'a da yan bid'a gaba ɗaya. Ya ishe ku misali abin da ya faru yaƙin Uhud, sako ɗaya sabai suka yi, annabi ya cika da sauko, suka sauko, sanadiyar wani aka ci su da yaki. To dole ya zama bayan ikhlasi, bayan gogewa ta ilimi, ya kuma zama akwai cikar sunna, aqida tabbatatta, karfafaffa, ingantatta. Ba a ƙi ya zama akwai wani abu na laifi na zunubi wanda wannan ba wanda zai guje masa ba, amma dai zama tangarda aqida babu, a samu ingancin aqida tatatta karfafaffa, addinin aqida ta zama irin ta sahabbai, irin ta annabi da sahabbai. To an samu haka sai Allah ya ba da rinjaye. Ƴan uwa musulmi, babu shakka Qur'ani ya zo da zargin muqabala da muhawara da munazara, sunna ma ta zo da wannan, kuma salaf ma sun faɗi haka, amma lokacin buƙata babu laifi. Sannan mu sani akwai sharuɗa da ladubba da manufofi na muƙabala. Ana buƙatar wa'annan manufofi da wa'annan sharuɗa da wa'annan ladubba wanda malamai sun ambace su a cikin littattafansu. Kamar Muhammadu Al-Amin Shingiti yana da littafi mai suna Al-Munazara, ya faɗi manufofin muƙabala, ya faɗi sharuɗan muƙabala, ya faɗi ladubban muƙabala. Akwai Bakar Abu Zaid a cikin littafin sa Ar-Rudud, shi ma ya kawo wa'annan sharuɗan da manufofi da sharuɗa da manufofi da ladubba, duk ya ambace su. To dole kuma a kiyaye su. Da haka cewa da Ahlus sunna suka yi ba za a yi munazara ba, ba za a yi muƙabala da yan bid'a ba, wannan hukunci ba a buɗe yake ba. Saboda wani lokaci abin da salaf suka ce haka, wani lokaci muƙabala takan tallata wani, ta ɗaga shi, wanda bai san shi bai san shi, da can yana zaune ba mai ganin shi ba mai hangen shi, in an yi muƙabala da shi sai a ɗaga shi, ana ɗaga shi, ana ɗaga shi, ana ɗaga shi, ana ɗaga shi, har kowa ya gan shi. Ƙarshe wasu su bi shi su tasirantu da bid'a shi. To dan haka rashin yin muƙabala, rashin yin munazara, rashin yin mujadala da yan bid'a ɗaya ne daga cikin hanyoyin wato toshe su da durƙusar da su da kuma hana bid'a su yaɗuwa. Amma in abin ya zama dole, buƙata ta sa sai an yi munazara ko zarura ta sa sai an yi, babu laifi a yi. Amma ya zama wanda za a yi da shi daga cikin Ahlus sunna, ya zama malami ne gogagge, ya san kitabu da sunna, ya san aqwalus salaf akan su yake fahimta, yana da kyakkyawan aqida, ya san harshen larabci, ya fahimci shubuhatu din yan bid'a, ya san mabugar su, ya san hanyoyin su, zai iya karo da su, kuma ba a jin tsoron in ya karo da su ya faɗi, sai da su su faɗi. Sannan ya zama Allah yake nufi, gaskiya yake neman tallatawa, ilimi gogagge ingantacce, aqida ingantatta tana tare da shi. Sannan lokacin za a yi muƙabalan a ƙayyade me za a yi. In son samu ne ma a samu shugaba yana wurin, wanda idan gaskiya ta bayyana shi zai tursa sama yan bid'a su bita, in sun ƙi bi ya hukunta su. Haka aka saba a matafiyar Ahlus sunna. Amma munazara, muqabala game da hukunce hukunce na matsalolin addini, hukunce hukunce na sallah, azumi, zakat, wannan abu ne sananne a wajen salaf, an saba yin shi, a tattauna, a wasa ƙwaƙwalwa. Sannan abin shafi yan bid'a kuma wasu lokuta hakan ta faru. Daga mu Ahlus sunna ba mu shaka ayi muqabala, muna goyon bayan muqabala. Sannan kuma muna cewa wanda suka fito suna jayayya da gwamnatin Kano, dan me aka dakatar, dan me aka dakatar, sun ce ba su yi daidai ba. Wannan hanya tasu ba hanyar magabata bace, ba hanyar Ahlus sunna bace. Mu Ahlus sunna muna da'a, muna biyayya ga shugabanci, matuƙar bai saba ma Allah da manzon Allah ba. Haka ƴan uwa, kun ji bayani a taƙaice game da wannan matsala ta muqabala. In Allah ya kai mu da yamma, za mu fitar da takarda da take ɗauke da wayannan bayanai dalla dalla domin ya zama haskakawa ga ƴan uwa gaba ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.